Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani a game da wani fake website da aka fitar a game da Sidra. So wannan website ne na scammers wanda suka fito da shi don su kwashe ma mutane Sidra ɗin da suka yi mining. So ya kamata, abin da nake so da kowa ya dinga yin taka tsantsan wurin tantance abubuwa. So idan baka san ya za ka yi ba, zan ɗan yi ma taƙaitaccen bayani a game da wannan. Asali mutum idan zai yaudare ka, zai kawo ma abin da ka sani ne sai ya kamance shi. Kamar yadda muka sani, Sidra suna da logo nasu. So menene a cikin logon nan? Za ku ga cewa wannan logon ya yi kama da na Sidra. So amma asalin logon Sidra yana da S ne, sannan wannan za ku ga SP. Za ka iya tunanin wani wannan SP ɗin shine Sidra Passive. Sun yi ma kuma site ɗin da suna wannan Sidra Passive Income. Ma'ana za ka iya tunanin kaman wani branch ne Sidra suka buɗe. So wannan ba haka ba ne. Asalin link na Sidra shine minesidra.com, sannan wannan kuma sun sa sidrapassiveincome.com. Wannan ba link ɗin Sidra ba ne. Idan baka ga shigar wannan link ɗin ba, daga zaran ka gan shi ka kama hanyar ka, ka sa mai ido. Kada ya kasance kai clicking kai tunanin za ka je ka shiga. Sannan a nan wurin za ku ga cewa suna targeting masu Sidra account ne don su je su samu login detail ɗinsu, wanda daga zaran suka samu wannan shikenan, sun gama da kai, baka da iko da coins ɗinka na cikin Sidra. So a nan wurin za ku ga ga sign in, ga kuma register. So sign in shine kai login, register kuma na baƙo. So a nan wurin za ku ga cewa wani ƙarin bayani da suka turo, sannan kuma ga login detail wanda ya kama da na Sidra. Ga login page wanda ya kama da na Sidra. So a nan wurin daga zaran ka zo ka sanya email ɗinka da password, za su kwashe ma komai da ka tara. Duk shekara ɗaya da ka yi ko shekara ɗaya da rabi kana mining ɗin Sidra, gaba ɗaya zai kasance wahala kai masu. Sannan kuma duk abin da za a yi nan gaba zai kasance sai dai ka zira ido ka kalla ana yi. So don kiyaye wannan sai mutum ya kula ƙwarai. Za ku ga cewa logon nan ya yi kama da na Sidra. Za ku ga gashi nan SP. So sai mutum ya kiyaye. Idan baka san yadda za ka dinga tantance irin wannan ba, akwai wani ƙarin bayani da za mu yi a game da branding. Za ku ga cewa irin wannan border ɗin da logo da suna da suka sanya duka ya yi kama da na Sidra. Sannan za ku ga tsare-tsarensu da suka fito da shi cewa a nan wurin yanzu Sidra Passive, ga dashboard, ga transaction da investment da ka yi, referrals da deposit har da grant. Duk abin da ƙwaƙwalwar mutum za ta iya tunani za su zo suka kawo shi, saboda Sidra sun fito da tsari na ba da tallafi wanda aka creating project, aka saita budget. So su ma sai za ga cewa sun zo ga grant, ga investment a nan wurin, sannan ga withdrawal. So a nan wurin wa ya kawo withdrawal ba a je mainnet ba? Ba a je mainnet ba, wa ya kawo withdrawal? Wannan wata tambaya ne da ya kamata mutum ya amsa. So farashi ma ba a sa ma Sidra ba. Ta yaya mutum za ka zo ka kawo withdrawal a cikin application wanda a cikin website wanda gaba ɗaya ba a je mainnet ba? So na yi bidiyo a game da AMA live session da za a yi da CEO na Sidra. Idan baka kalli wannan bidiyon ba, ko kuma in ce in baka yi joining ba, ka je ka kalli wannan bidiyon ka ji ƙarin bayani, sannan kuma ka ga yadda za ka yi ka yi joining. Wannan ne za ka samu muhimman update a game da Sidra. So a nan wurin bayan da ya suka buɗe, za ku ga cewa nan kuma sai aka zo aka sa mine Sidra, sai aka kawo wani logo. Wannan logon za ku ga cewa sam ba na Sidra ba ne. Sai a nan wurin yanzu za ku ga deposit, grant, Invested da kuma sauransu. So wannan gaba ɗaya ƙanzon kurege ne. Sannan kuma abin da nake so kowa ya sani shine dole ne mutane su taka tsantsan. A yanzu ana wani tsaka mai wuya, daga zarar mutum ya aikata kuskure za a watsar da shi, shikenan, duk abin da ya yi a baya ya yi wahala. So sai a kiyaye don gudun faɗawa hannun irin wannan scammers ɗin. Suna iya ƙoƙarinsu don su zo su tattara duk wahalar da mutum ya yi su bar shi da tunani. So wannan shine a taƙaice a game da wannan scam da ya fito a game da website na Sidra. Wannan passive income ɗin sam ba na Sidra ba ne, sam ba na Sidra ba ne. So ka gaya ma kowa, duk wanda ya turo ma ka zira ido kawai ka kalle shi. Idan bai sani ba ka sanar da shi, saboda akwai wanda za ka ga cewa an ba shi dakon link ya ta sharing, ya ta sharing, ya ta sharing, yana tunanin gaske ne. So ka sanar da mutum, idan ya nuna ma cewa a'a, so sai ka ƙyale shi. An ce wanda bai ji bari ba shi ake ma hoho. So kowane ne shi ya sani. Wannan shine a taƙaice a game da. Sannan kuma akwai wani da ya saki wani update a game da wannan scam ɗin, za ku iya ɗan saurarawa ku ji kamar haka.
Sidra alkhairi ne, ƴan uwa, Sidra alkhairi ne. To sai dai kash, waɗanda suka yi wasa za su je su yi wasu aiki. Wani ya yi wata ɗaya, wani ya yi wata 2, wani rabin shekara, wani shekara ɗaya, wani da shi aka ɗauko tafiyan nan. Wallahi scammers ne, ƴan uwa, wallahi suna nan za su bujuro da wannan. Don haka duk wani information, vital information, ka kasance a cikin gidan da ka saba ake turo maka da bayani akan Sidra. Eh, don haka sai mu kiyaye sosai. Gashi nan abin da suka je suka yi, kun gani, abin very attractive. Eh, sai ka saka login details ɗinka na Sidra da wane ne ka saka exactly. To fa account ɗinka fa ya dawo gurinsu, sai yadda suka yi da kai. Don haka dole sai mun kiyaye. Eh, dole sai mun lura sosai, sai mun kiyaye. Dan wannan tsarin da aka yi wa Sidra tsari ne wanda yake sai dai investor ya zo ya nemi ka bashi coins ɗinka, idan an yi ka samu alkhairi da shi. Eh, tsari suka yi mai kyau. Eh, tsari aka yi mai kyau. Yasa ni kwata-kwata ma abu biyu ban damu da su ba: a farashin da Sidra zai fito da kuma bashin nan da za a ba mutane. Ni gaskiya ban damu da shi ba. Ni na fi damuwa da abin da kake da shi a hannunka, kai investing, a dinga baka commission ko kuma in ce reward. Haka yan uwa da abokan arziki, ina ba wa mutanen mu shawara mu kiyaye da kuma irin groups groups ɗin nan da ake bubbuɗewa da wane. Eh, kawai wani unknown person ya zo ya ƙirƙiri gida, ba san shi ba da wane ne. Kwanaki can baya akwai wani mutumi da ya ƙirƙiri gida wai buy and sell na Sidra. Na farko dai Sidra ba a yi launching ɗinsa ba, na biyu kuma ba a yi ko harkar P2P ba da wane ne. Eh, duk salo ne da nau'i na ƙwace mutane account ɗinsu. Don haka sai mun yi extra kiyayewa. Eh, mu ƙara mu zamanto masu tsamtsam da account ɗinmu. Email ɗinmu yana da tsaro, password ɗinmu ma haka. Yawwa, dan yanzu nan za a iya ƙwace maka account ɗinka. In aka ƙwace ma email, an ƙwace ma account ɗinka na Sidra. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sanya albarka a cikin wannan tafiya tamu. Eh, Allah ya tabbatar da alkhairi.